Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida na Africa TV mai albarka a cikin shirin Lafiya Jari. A yau inda muke tare da za mu tattauna tare da ƙwararren likita ɓangaren haƙori daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wato Dr. Jamil Alhassan Suleiman. Dakta, barka da zuwa.
Yawa, assalamu alaikum.
Yawa. To, dakta, kamar yadda muka sani kan cewar shi ɓangaren haƙori ko ciwon haƙori ko lafiyar haƙori yana da kamar akwai ƙarancin awareness a cikin mutane. Yawwa. To, ganin cewar wannan awareness ɗin ya yi ƙaranci, cututtuka da ake gani a asibiti na ɓangaren haƙori suna ƙaruwa kullum, suna daɗa yawa. To, muna so yau mu ɗan tattauna akan farko ya ya kamata ma mutum ya kula da haƙorin nasa tun kafin ma ya kai ga lalacewa ko kuma kafin ya kai ga samun wani ciwo.
Okay. Assalamu alaikum. So, kamar yadda kai bayani, doctor, akwai matakai na kula da lafiyar baki kafin ya kai ga wato ya kai ga affecting ɗin haƙorin. Na farko shine yaya ya kamata ka kula da lafiyan haƙorinka da bakinka gaba ɗaya. Sannan wani irin abu ya kamata ka dinga ci wanda ba zai shafi lafiyan haƙoranka da bakinka gaba ɗaya ba. Sannan wane lokaci ya kamata ka dinga wanke bakin, yaya ya kamata ka dinga wanke bakin.
Na gane.
So duk irin wannan abubuwan shine mutane ba su sani ba. So kuma wannan abun shine zaka ga ƙarshe yana haddasa cututtuka wanda zaka ga mutane suna ɗaukan ai ciwon haƙori ba wani abu ba ne. So amma daga wannan ciwon shi in ba a yi wani abu ba, mataki na gaba zai shiga. So na farko dai shine kamar yadda ne bayani, kula da lafiyan haƙora. Shi na farko, yadda zaka kula da lafiyan haƙoran nan ya haɗa da kamar yadda zaka wanke bakinka.
Da za a wanke.
So da yawa mutane zaka ga kawai suna yin brush ne amma ba bisa ƙa'ida ba.
Wani ma za ka ga ma ba ma ya samu ya yi brush ɗin.
Yauwa, gaba ɗaya. Wani zai ce ma asuwaki yake amfani da shi. Asuwaki yana da kyau shi ma, akwai sinadaran da suke a cikin wannan abun wanke bakin, wato toothpaste, shi ma akwai shi a cikin wannan asuwakin, amma yaya ya kamata ka yi? So na farko dai, wani irin brush ya kamata ka yi amfani da shi, wato shi wannan abun wanke bakin kala uku ne. Za ka ga akwai mai laushi, akwai tsaka-tsakiya, sannan akwai mai tauri. Kowanne ya danganta, amma dai wanda ya kamata ya amfani da shi shine wannan tsaka-tsakin. In ka yi amfani da mai laushi, duk da akwai situation ɗin da zai sa a dinga amfani da mai laushin, amma dai normal abun nan dai kawai wannan.
Shi mai laushi da mai tauri, misali za a ce wannan na yaro ne ko wannan na babba.
Yawwa, kamar yara kaga ana so a dinga musu amfani da mai laushi, amma manya ana son wannan tsaka-tsakiya.
Na gane.
So sannan shi kansa wannan man wanke bakin akwai sinadaran da ake so ya kasance suna da shi, ba kowanne ba ne yake da shi.
da ake so ya zama akwai a ciki. Na gane.
So wannan sinadari da ake kira fluoride, ya kamata kowane toothpaste ɗin da ba shi da wannan fluoride ɗin, bai kamata mutum ya dinga amfani da shi ba, because shi wannan sinadarin yana da amfani a kan haƙorin, ƙarawa ƙarfin haƙorin, hana kuma cututtukan ci gaba da suke faruwa a kan haƙorin. Sannan kuma in koda ciwon ya ɗan fara, shi wannan sinadarin zai abin nan zai dakatar da ciwon in dai bai yi zurfi ba.
To, dakta, ka ɗauko bayani, ba wai na katse ka ba ne ba. Wajen wannan man wanke bakin, za ga waɗansu za su ce maka sun saba amfani da toka, ko wani zai ce maka ai yana ɗaukar wannan gawayi yana yi da shi kuma yana ba shi abin, yana biya masa buƙata. Wani kuma zai ce maka a'a, shi ya saba amfani da irin baking powder wacce za ga ana Wacce za ga ana kamar kwaɓa fulawa da ita ana cincin da wani abu da sauransu. To ban san me za ka iya cewa akan waɗannan abubuwan ba.
A gaskiya wannan ba ma ba da shawara mutane su dinga amfani da irin wannan baking powder ɗin da ake amfani da, because baka san meye ma a cikinta ba. Akwai abubuwan da yawa za su iya cutar da lafiyar dadashi da kuma baki gaba ɗaya. Akwai abubuwan, wasu sinadarin da suke a cikin irin wannan abubuwan, zaka ga shi jiki zai iya, me zan ce, reacting to wannan.
Eh, zai iya kamar ɗan yi fushi saboda wani abu
Yawwa, saboda wannan abun yana daman ba a yi shi don sawa a jiki ba.
Eh, sai jikin ya ɗan yi fushi haka ya nuna bai karɓe shi ba.
So shi yawwa, to shi yasa dai in mutum har ba zai iya samun wannan man goge bakin ba, duk da yanzu man goge bakin ai ba za a ce mutum wai ba zai iya siya ba, akwai ƙanana ma wanda za ka iya amfani da su.
Tunda yanzu ka ga akwai ɗan na sachet da ake na naira 20, 30 haka.
Yawwa, ya ishe ka, tunda ba wai yanda mutane suke ba ka cika kan abun za mu yi magana akan wannan ɗan kaɗan.
Eh. A muyi yanzu, muyi yanzu.
Ɗan kaɗan in ka zuba kamar haka, ba wai sai ka cika kan wannan abun brush ɗin ba.
Kan brush ɗin ba.
Kaɗan haka, kamar in ka raba shi uku, a ce kashi ɗaya na brush in ka zuba wannan man goge bakin.
Eh.
So wannan ya ishe ka. Sannan in muka fara magana akan ya ya kamata ma ka
To yanzu ya ya kamata mutum ya yi?
Yauwa, yanda ya kamata, wasu zaka ga in suna wanke bakin za ka ga a kwance suke suke Yauwa, yauwa, to wannan kana yi kamar dattin da kake wankowa kana daɗa cusa su tsakanin haƙoran ne.
Eh, a kwance, kamar yadda yawanci za ga yara sun fi yin haka. Eh. Tsakanin dadashin da haƙorin kenan.
Tsakanin dadashi da kuma wannan haƙoran. So kaga wannan ka sake tura shi.
Kaga kenan maimakon ya fita ya ƙara shiga ciki.
So shine zaka ga in kana haka gashi kana brush ɗin, amma kuma sai ka ga mutum ya dawo bayan kwana wasu kwanaki dadashin shi ya kumbura. In ma yana brush ɗin wasu sa'in sai ka ga jini da waye. So duk wannan alamomi ne, yauwa, na cewa dadashin akwai abun nan a ciki, wannan dattin da kake cusawa cikin shi, so ya fara kamar fushi yana yauwa, akwai ciwo a ciki.
Eh, duk dadashin ne ya ba da kamar wani nau'i na cewa akwai ciwo kenan a wajen ko wani abu yana tafiya ba daidai ba.
Yauwa.
To Dakta, yaushe ya kamata mutum ya canja brush? Wani zai kaga kamar wani zai ce maka shi tunda ya samu brush ɗinsa sai ya ga brush ɗin nan ya kakkare, kuma kana kamar da wuya a ce wannan brush ɗin yana kakkarewa. To yanzu yaushe mutum ya kamata ya canja brush a ƙa'ida?
Eh, gaskiya wasu wani zaka ga brush ɗin nashi ma ya mimmiƙe. So duk lokacin da ka ga brush ya wani mimmiƙe haka ɗin nan, ya yi flaring, so wannan shaida ne na ka canza shi, ko kuma ko da bai yi ba, in dai yayi wata 3 ideally ya kamata ka canza shi.
Mm. Ya ɗan wawargaje kenan. Na'am. To.
Sannan muna magana akan yanda ya kamata a yi brush. Mun kwatanta yanda mutane suke yi. Yanda ya kamata a yi shi ne, da farko dai ya kamata kamar yadda muka ce ka samu tsaka-tsakiyan abun nan ɗinka, brush ɗinka.
Mm. Brush wannan shi ba mai tauri ainun ba, shi ba mai laushi ainun ba.
Yauwa, sannan shi abun wanke bakin ko ma wane iri ne ya zamana dai akwai wannan fluoride ɗin.
A ciki, yauwa.
Eh, kuma a ce hukumar lafiya ta wannan ƙasar wanda ta yadda da shi.
Ta ba da cewar dama a yi amfani da shi.
Yauwa, yauwa, ta ba da, yauwa, ba shi da cutarwa ga lafiya.
Eh.
Eh, so abin da ya kamata sai mutum ya fara da wanke haƙoran sama.
Eh.
Ba zai yiwu ka ce ka haɗa haƙoran wai ka wanke su gaba ɗaya. A'a, ka ware bakin.
Mm.
Ya zamana ka fara da ƙasa kamar shara kake tun daga kan dadashin kana sharowa, kana sharowa ƙasa.
Mm. Maimakon mutum ya dinga tura cikin nan.
Maimakon haka, yauwa, kana sharowa, kana sharowa.
Na'am.
In ka gama da nan ta ciki ma sai ka juya.
Mm.
Shi ma ka dinga sharowa, ka dinga sharowa. Sannan sai ka dawo ƙasa, shi kuma maimakon ka sharo ƙasa sai ka dinga shara shi sama.
Eh. Daga ƙasa kana yin sama kenan.
Yauwa, kana yin sama sai ka dawo ciki.
Mm.
Sannan kuma a ƙarshe akwai abin da yawanci mutane suke mantawa, shine harshe.
Mm.
Shi harshe yana da wasu 'yan ramuka ƙanana ko ƙurzune-ƙurzune da suke riƙe datti.
Eh. Mm.
Wanda yawanci wasu ta nan za ka ga sai su fara samun wannan warin bakin da waye. So za ka ga datti ne akan harshen da yake zama.
Mm.
So sannan kuma lokacin da ya kamata ka yi, in za ka kwanta bacci da daddare ka gama komai sai ka zo ka yi brush ɗinka.
Yauwa. Mm.
Ba wai sai bayan ka zo ka gama brush kuma sai ka zo ka ci wani abu ba.
Mm.
So sai ka gama komai za ka kwanta.
To, yanzu Dakta, mun ji yadda ya kamata mutum ya wanke baki da kuma yadda da irin abubuwan da ya kamata a wanke bakin da shi. To Dakta, akwai masu ganin cewar Mouthwash, irin abin kuskure bakin nan na ruwa, wanda akwai wasu zaka suna cewa ma duk gidajen da suka je za ga suna ganin ana amfani da shi. To shi wannan me matsayinsa a ɓangaren likitanci, kuma sannan ya kamata mutum ya dinga amfani da shi?
Yawwa, so shi wannan abun wanke bakin nau'i nau'i ne shi ma, kuma ya danganta da wani matsala kake da shi. Kowanne yana da amfanin shi. Ba wai shi kawai an yi shi ne don kawai amfanin yau da kullum ba. Akwai lokacin da ake amfani da shi, akwai irin yanayin yanayin patient ɗin yawwa da ake amfani in kana da wani ciwo ko kuma ma aiki a baki an ɗaure, tunda ba za ka iya kai brush ba.
Kamar idan mutum yana da wani ciwo kenan ko wani
So shine ake
Kamar irin dai masu karaya haka ko wanda aka musu irin surgery haka, a ce an cire wani abu a cikin muƙamuƙin nasu ko baki.
Yawwa, to su ne ya kamata su yi, amma ba.
To amma dakta, wajen misali kamar mutum ya je aka masa wankin baki a asibiti, wanda za ga ana advocating cewar ya kamata duk wani ɗan adam ma da yake zaune a nan a duniya ya kamata ya dinga zuwa yana ganin likitan haƙori duk bayan wata 6 domin a dinga samu ana yi masa wankin baki. To irin wannan wanda aka masa irin wannan, su ya kamata su dinga amfani da mouthwash ɗin ne ko bai kamata ba? Sannan kuma har tsawon yaushe ya kamata su yi amfani da shi?
To irin wannan yawanci daman abin da ya kamata, duk bayan wata 6 ka je ka ga likitan haƙori, ko da da ciwo ko babu ciwo.
A duba, a ba mutum shawarwari kenan.
Ko da ba ciwo za a duba. Akwai ciwo wakin da ba za ma ka san da su ba, sai shi in likita ne ya duba zai iya gani. So a wannan lokacin ana yi wa mutum wankin baki duk bayan wata 6. Sai dai kuma in an ga dattin ya taru, ko da wannan lokacin bai kai ba, za a iya a yi maka. To ga a shekara akalla dai za ka samu wankin baki sau biyu kenan.
To na gane. Dakta, akwai abubuwa da ya kamata mu ɗan tattauna wanda na san ko da masu sauraro sun fara bugo waya za su so a ɗan yi tsokaci akan abin. Na farko akwai irin gyamban nan da ake samu na baki wanda za ka ji ana ce masa oral ulcer ko mouth ulcer ko? Ina so mu ɗan yi kaɗan mana bayani da ƙarin haske a kansa. Sannan bayan wannan kuma sai mu ɗan taɓa warin baki, wannan halitosis, wanda shi ma wannan mutane da yawa suna yawan fama da shi. Yanzu batun mouth ulcer.
Ok, to shi a wannan abin da ake kira a gyambo na baki ko kuma oral ulcer, yana faruwa ne yawanci akwai abubuwa da yawa da suke kawo shi. Na farko, kamar yadda muka ce, common daga irin yin wannan brush ɗin da kake, irin in kana yin wannan horizontal ɗin, za ka iya kana sa force sosai, kana sa ƙarfi, so za ka iya jiwa bakinka ciwo.
Mutum zai jin ciwo kamar akan dadashin ko hanɗarsa ta sama ko kuma harshe ma ko?
Daga nan daga nan za ka iya samun wannan ulcer. Ko kuma akwai wani abu da ka sa a bakin wanda wannan baki jikinka baya son shi, ka yi amfani da shi a wajen, to jikinka yana nuna ma cewa wannan abin da kake amfani da shi baya son shi, ma zai iya zama wannan.
Kamar masu rami kenan a haƙoransu, ka san wani zai ɗauko irin wasu magunguna haka.
Yawwa, ko abin da ake touch and Yawwa, so duk irin wannan.
Sai zai sa Yawwa, touch and go kenan. To, Na gane.
Sannan akwai kuma waɗanda yawanci dama in suna da wani ciwon da zai sa garkuwar jikinsu ta yi ƙasa, so yawanci zaka ga suna yawan samun wannan su ma abun nan. Shi yasa in muka ga wannan yawanci, in muka ɗan bi history ɗin, muna sa mutum ya wasu gwaje-gwaje da za mu tabbatar ba wani matsala ba ne ba. Sannan akwai stress, mutum yana cikin stress ko irin za ka yi exams ko dai wani dai damuwa ko wani abu dai haka.
Damuwa haka.
To ma za ka
Kenan shi stress ɗin kenan kamar physical stress da psychological stress duka zai iya kawo kenan.
yawwa, gaba ɗaya zai iya kawo shi ma wannan abu.
Yau, kamar damuwa haka ko kuma mutum ya shiga wani yanayi na wahala ta yau da kullum. Ok, to idan mutum yana da wannan mouth ulcer ɗin, me ya kamata yi?
To gaskiya kamar yanda ya kamata dai ya zo asibiti a duba domin a tabbatar me ma ya kawo wannan abu. Because in ya tsaya a gida, ba za a iya gane me ya haddasa abun ba, amma in ya zo asibiti za a duba a tabbatar me ya kawo, because sai an san me musabbabin abu tukunna za a san me maganinsa.
Na gane. a mace za masa magani.
So yawanci dai muna ba mutum medication, sannan za mu sa mutum ya ɗan dinga yin ruwan ɗumi da gishiri haka da kuma wasu magunguna da za mu ba mutum.
To amma dakta, kamar wasu za ga yana iya hana su magana, ko su ce ba sa iya cin abinci, To mutum kafin ya zo asibiti, babu wani abu da ya kamata ya yi a gida kafin ya zo asibiti?
To abin da ya kamata ka yi kafin ka zo asibiti, ka yi amfani da wannan ruwan ɗumi da gishiri ɗin.
Ok, na gane.
Eh, shi ya kamata ka yi kafin ka zo asibiti.
Yawwa, sai a yi wa mutum abin da ya kamata.
Sannan yawwa.
To wannan kenan. Dakta, ya batun warin baki
To
wanda mutane za ka suna yawan complain da shi?
To warin baki, in ka ɗauki warin baki, me zan faɗa ma, kamar topic ne mai girma shi kansa.
To a taƙaice yadda mai sauraro zai fahimta da kuma yadda ya kamata ya yi.
So a taƙaice za mu ɗan yawwa, shi warin baki shi kansa ya karkasu kashi-kashi. Akwai wanda za ka ga yana da warin bakin, maybe part wanda suke tare ne, ko kuma in yana magana ya fuskanci mutane, in yana magana suna ɗauke kai, ko kuma shi da kanshi yana ji. So akwai wanda shi kuma za ka ga shi kaɗai yake jin yana da warin bakin, amma kuma mutanen kusa da shi ba sa complain cewa yana da warin bakin.
Eh. Ok, shi
So shi in ka ɗauki me yake kawo shi, akwai abubuwa da dama. Akwai cututtuka na baki wanda in ka ɗauka rami ma haƙori, ramummuka da haƙori yake yi, abinci yana shiga ciki ya daɗe a wajen, so baka iya ka cire shi ba, so in ya kwana za ka ga ya fara canza abun nan.
Ok. Kamar ramin haƙori. Yana
Sannan kuma kamar yadda na yi maganan harshe, wannan ɗan ƙwarzane ƙwarzane na harshe, ɗan datti da waye ko can cikin, yawwa, yawwa, to duk yana riƙe datti.
ko layukan nan ramuka haka kan harshen.
So shi yasa yana da kyau ka dinga wanke harshen.
Na'am.
So sannan kuma akwai irin cututtuka na numfashi, maƙogwaro da wane ne.
Maƙogwaro haka. To.
Za ga mutum yana yawan mura, irin masu yawan muran nan za a ga yawanci suna samun wannan abu. So yawanci shi ma muna ƙoƙari mu ga me ya kawo abun. Kamar yadda na ce muku ya rabu kashi biyu. Akwai wanda muke kira kamar psychogenic. Za a ga irin shi shi ne kawai yake jin yana da shi, ba wanda ya ce mai yana da shi.
Ok. Mutum ne kawai yake jin kamar yana da shi.
Misali in ka zauna kusa da shi kai ba za ka ji ba, amma shi ko da yaushe zai ce ma yana da shi. Irin wannan suka zo asibiti za ka ga za su ce ma ai sai su wanke baki sau 10 a rana su fa, kai kuma za ka yi binciken ka ba za ka ji.
Eh. Ga likitan aka ce za a wanke baki sau 10 a rana, ai an shiga wani babi daban.
To ka gani sai a shiga wannan maganan ulcer da waye da muke da sauransu.
Eh, gaskiya ne.
So shi yasa gaskiya yana da kyau dai mutum in ya zo sai mu tabbatar menene menene. In ramuka ne a yi wanda za a ciccike a ciki, wanda za a yi dai wani hanyar da za a magance su a bi. Sannan in kuma mun ga cewa kana da wasu cututtuka na mura, duk ɓangare ɓangare ne asibiti, sai mu tura ka ɓangaren su duba su ma su gani, su tabbatar mana ba wani abun nan ko kuma akwai damuwan su yi maganinta. Insha Allah in aka yi haka dai za ka ga an rabu da abun.
Yanzu kamar shi warin bakin nan, akwai irin cututtuka haka na jiki za su iya sa mutum ya samu wannan warin baki. Misali a ce kamar mai ciwon ulcer. Kaga ai ciwo ne na wani daban, wani waje daban misali a ciki.
Yawwa, yawwa, amma sosai ma.
To amma zai iya zuwa da warin baki. Yauwa. To ban sani ba ko
Sannan akwai ciman mu ma da yau da gobe irin kamar su tafarnuwa, albasa da waye.
yauwa, yauwa. Sannan kuma da kamar rashin kula da bakin, musamman wajen brush ɗin daren nan kenan da kai magana.
Yauwa, yawwa, yawwa.
Wani zai zama baya yi, ya je ya samu ya ci tsirensa ko ya ci wani abunsa, ya je ya kwanta.
Eh. Yawwa, ya bar shi, to ka ga dole in ya canza wani nau'i.
Yauwa. Na gane. To akwai maganar rami akan haƙori wanda kusan koyaushe in za ka ji ana maganar matsalar haƙori ana maganarsa. To na ga dai kamar shi yana da faɗi ne. To amma ban san ya za ka yi mana magana a kansa, abin da yake kawo shi da ya mutum zai ji, irin alamomin da mutum zai, mai sauraro zai ji in ya samu ramin haƙorin nan, da kuma wani ciwo da yake da shi in yana da shi. Sannan kuma me ya kamata mutum ya yi akan wannan.
Ok, yawwa, to kamar yadda aka yi magana a ramin haƙori, muna kiransa dental caries a turance.
Okay. Dental caries, aha.
So shi kamar zan ce mataki-mataki ne.
Na'am.
Akwai matakin da shi mara lafiya ba zai ma san yana da shi ba.
Eh.
Dole a wannan matakin sai dai in likita ne ya duba zai iya ganowa. Shi ma wani lokacin sai dai amfani da wasu abubuwan nashi ya gano yana da shi. So yawanci a irin wannan mataki na farko kenan mutum ba zai san yana da shi ba. So in ba a yi komai a wannan matakin ba, so zai fa ci gaba ne. Abin da ma yake kawo su.
To amma likita, kafin kai nisa, yi haƙuri.
Kafin ma mutum ya gane cewa yana da shi ko bai da shi, me yake kawo shi?
Yawwa, to abubuwa ne da dama suka haɗu suke kawo shi.
Na'am.
Na farko, akwai abincin da muke ci.
Na'am.
Shi wannan abincin da muke ci in form of irin carbohydrate ɗin nan.
Eh.
So duk abin da su wannan shinkafa, su biredi, su waye, duk irin su da kuma irin refined sugar da muke sha kawai ko da normal.
Irin tataccen sukari kenan.
Yauwa, duk dangin su. So in ka sha baka yi brush ba ko ka ci abinci baka yi, zai tsaya akan wannan ramukan ɗan zurfi gurbi gurbin haƙorin nan.
Ramukan haƙoran nan. Na'am.
So in ya ɗauki wani lokaci, so akwai su kuma daman ƙwayoyin cuta muna tare, kowa da ka gani akwai wasu ƙwayoyin cuta da muke tare da su a bakinmu wanda ba sa cutar da mu sai dai in wani abu ya faru a jikinmu, amma muna zaune da su a cikin bakinmu.
Wanda ido dai ba iya ganin su kenan.
Yawwa, yawwa, to su abin da yake faruwa sai su dinga wannan amfani da wannan abincin da ya mammaƙale a jikin baki.
Su ne wanda ake cewa ido ƙwaya, yauwa.
So su kuma, yawwa, so su kuma suka yi amfani da shi sai su juya shi zuwa wani nau'i na acid.
Su ɗan yi kalace kenan.
Shi kuma wannan acid ɗin shi yake narkar da wannan haƙorin.
Na'am. Sinadarin haƙorin.
Duk da cewa wannan murfin haƙorin na sama farin da kake gani ya fi ƙashi ƙarfi ma, amma wannan da yake acid ne, so a hankula a hankula yake.
Dama shi haƙori ai sinadaran calcium ne da potassium a cikinsa.
Yawwa, yawwa,
Sai ya zama shi wannan acid ɗin yana zagonye shi a hankali a hankali.
yana zagonye shi a hankula. To kaga zai dinga ci gaba kenan. To wannan shine yanda yake ci gaba kenan.
Eh. Amma a wannan lokacin kenan shi mai sauraro ba zai ji wani alamun ciwo ko wani abun nan ba lokacin da wannan abin ke faruwa kenan.
Na farko ba, in dai ba ya shiga kuma murfi na biyu na haƙorin ba ko hula ta biyu, da yake haƙorin yana da kamar zan ce huluna za mu yawwa, eh.
Yauwa. Ok. Yana da kamar layer guda uku kenan ko?
Ta farko ita ne wanda kake gani ɗin nan.
An
Sannan duk da ita me zan ce ma kamar mai haske ce, kamar glass take. Ta biyun ce take sa ta tai wannan kaga duhu, shi ake gani.
Zai zama kalan na biyun shi ake gani saboda wannan kamar za ka iya gani ta cikinsa kenan.
Yawwa, yawwa, yawwa. To in ya narkar da na farkon, so zai shiga na biyu.
Na'am.
To a lokacin da ya shiga na biyun ne shine patient zai fara, mara lafiya zai fara gane yana da
Zai ɗan fara jin ɗan alamun zafi ko
yawwa, sai ka ga in ka iska ma mai ɗan sanyi in ta wannan sai ka ɗan ji kau a wajen. Ko kuma
shi ne yake sa mutum idan za ga idan mutum zai ce maka ciwon haƙorinsa yana tashi idan lokacin sanyi ya zo, ko kuma wani ya ce maka a'a shi idan ruwan sanyi.
yawwa, to a dalili in ya sha ruwan sanyi, eh, ko wani ya ce ma in ya sha abu mai zafi ko ɗumi.
Zaƙi, yauwa.
Yawwa, to abin da yake faruwa kenan.
To sannan kuma abinci zai iya maƙalewa a wannan lokacin tunda yanzu kaga an samu rami.
To tun daga nan kuma an samu rami, abinci zai dinga maƙalewa.
Na'am.
So,
To yanzu misali ka ɗauko bayani, kaga kenan da dukkan alamu in ba a yi gyara ba zai iya tafiya ƙasa kenan. To a wannan matakin me mutum ya kamata yi?
To tun a wannan matakin ya kamata mutum ya zo asibiti.
Ok.
Tun a wannan matakin da ka ɗan fara jin wannan ciwon, a wannan ne matakin da ya kamata ya zo asibiti.
Na'am.
Because a wannan lokacin in ka zo asibiti kawai za a yi ciko ne a wajen. Za a ɗau hoto a tabbatar cewa bai shiga cikin ba, duk da cewa kai kan yanayin zafin da kake ji da waye za mu gane cewa ya shiga ciki ko bai shiga ba. Eh, daga tambayoyin da za mu yi ma bai taɓa jijiyan ba.
Can cikin jijiya kenan. Na gane.
Domin idan ya taɓa kuma ya shiga cikin jijiyan nan, daga nan za ka ga ya fara hana ka bacci. So wannan ma zai iya nuna mana. So in muka yi tun a wannan ciko kawai za a yi ma, shikenan kawai ka je ka ci gaba da harkokinka. Sai mu kuma koya ma yanda za ka dinga kula da bakin naka.
Baki.
So amma in dai ya je taɓa jijiya kuma, to wannan kuma za a ga kashe kuɗin da za ka yi ma zai bambanta.
Da kai wato yana ƙara ƙasa, yana ƙara ciwo, yana kuma cinye ma tattalin arziki.
Yawwa, kana shine abin da yake faruwa.
Na gane. To masu sauraro dai kar dai a sha'afa, ana tare da gidan Afirka TV inda muke tattauna da Dr. Jamilu a cikin shirin Lafiya Jari, wanda ni Dr. Isa Tijjani Dawaki nake jagorantar shirin. To, Dakta, ka ɗauko bayani akan in ba a yi, in ya shiga ciki. To yanzu misali kaddara ba a yi ba, ba a gyara ba, mutum bai zo ba, saboda ka san mutum ɗan adam yana da wata ɗabi'a. In ya ɗan samu ɗan magani ya sha ya daina ciwo, to zai ci gaba da harkokinsa. To akwai maganin da mutum ma zai sha ne gaba ɗaya ma ya mutu ne gaba ɗaya?
Gaskiya to abin da mutane ba su fahimta game da haƙori, yawanci mutane wanda ba su da abun nan akai, shine shi haƙori duk wani wanda zai zo ya ce ma wai zai baka magani ka shafa ko kai waye ya tafi, ba haka ba ne ba. Ai shi already rami ne ya faru. Wani magani zaka sha ya cike shi?
Ok.
Babu.
Na gane.
Sannan Me za ka sha wai ya daina kwata-kwata babu, sai dai kawai ya kashe ma ciwon zuwa wani ɗan lokaci sai ya dawo.
Amma abin da ya kawo ciwon yana wajen.
Amma abin da ya kawo ciwon yana nan yana ci gaba.
Na gane.
So the only way shine ka je asibiti a dakatar da abin, a yi ciko ko a yi dai treatment ɗin da ya kamata.
Eh, na gane. To, dakta, ba a yi wannan ba ya shiga ciki, me zai faru kuma?
So in dai ya shiga ciki, abubuwa ne da dama gaskiya.
Ok.
In ya shiga ciki, kamar yadda na faɗa, daga nan ne zai taɓa wannan jijiyoyin da na hanyoyin jini da kuma wanda suke kula da kamar me zan ce na kamar
Wanda suke kawo kamar in an taɓa ka a ka ji zafi ko an matsine ka ka ji zafi.
yawwa, ka ji ko ka ji, yawwa. So daga nan zai taɓa wannan wajejen.
Na gane.
So in ya taɓa wannan kuma, daga nan za ka fara jin zafi.
Shi
Shine za ka ji azababben ciwon nan da za ka ji mutum yana riƙe kai.
ba tare ma da ka ci abin zai dai ji ko?
Eh, to shine mutum zai ji.
Yawwa.
Yawwa, azababben ciwon nan da zaka ji mutum yana riƙe kai, baya iya bacci, baya waye, ya rasa me yake mai daɗi. So daga nan kuma gaskiya in ka zo still za a iya a gyara. To amma kamar yadda na faɗa ma a farko,
Ba shi wancan ka ce za a iya yin ciko a wuce wurin.
yawwa, to wannan shi kuma akwai wani nau'in abu da muke yi. Za a eh, saboda tunda kamar ƙwayoyin cuta ne sun shiga, sai mun sassa magunguna mun ciccire wannan jijiyoyin, saboda sun zama sun samu matsala.
Irin kamar aiki kenan ko menene?
To dole sai dai mu cike su, mu sa wani abu wanda zai replacing din wajen ramin, because muka bar ramin su, so ƙwayoyin cuta kuma za su ci gaba da shiga wajen. So amma zai kawai haƙorin zai zama ba shi da rai, amma kuma kana amfani da shi.
To zai zama kawai dai an kashe ciwon, an kashe haƙorin, amma kuma yana nan yana amfani.
Eh, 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 to shi yasa saboda wannan kashe jijiyoyin da suke wannan suke kula da shi ɗin da muka yi, to dole za ka ga me zai faru, zai zama na ƙarfin shi kuma ba zai zama ɗaya da wanda bai da matsala ba.
Kamar na gane.
Shi yasa to sai a samu wani hula sai a yi masa wanda zai ƙara mai ƙarfi.
Siyasa. Shi ne wanda ake cewa crown kenan ko?
Crown, yawwa.
Yawwa. Irin shi ne za ka kamar irin wani suna haƙorin gaba kamar irin na makan nan, to amma ba irinsa ba ne ba.
Yawwa, kamar na wanda mutanen da in sun je Saudiya suna suke sawa.
Yawwa, amma shi ba irinsa ba ko?
Eh, to shi na kalan haƙorin ne, za mu ɗauki kala ya zama kalan haƙorinka exactly.
Ok. Na gane.
Mm.
To, dakta, misali yanzu akwai wanda zaka suna cewa suna ciwon haƙori, kansu ya kumbura.
Mm.
Kuma mutum ya ce maka fuskarsa ta kumbura. Wani lokacin ma mutum zai zo maka kamar a emergency haka, irin yana buƙatar agaji na gaggawa, cewar ya kasa numfashi saboda wannan kumburin.
Mm. Mm.
Shi wannan abin me yake kawo shi? Sannan kuma ya kamata mutane su kula don ƙauracewa irin wannan faruwar wannan abu?
Mm.
Tunda kamar yadda muka sani, ko in ce aka sani, abin yana iya ma kisa. In misali ya fara tare da abin da za a ce ya kumburi ya je ya tare hanyar numfashi, yana iya kai ga asarar rai.
Taɓa numfashi kuma. Mm. Mm.
To me ya kamata mutum a ya abin yake faruwa, sannan kuma ya za a yi, ya mutum zai yi ya samu kansa irin wannan yanayi wanda ba ma dai fata?
To, eh, to gaskiya haka ne. So abin da yake faruwa, shi ciwon haƙori mataki mataki ne. In ya wuce wannan abin da muke maganan za a yi root canal treatment, wanda muka ce za a cire wannan hanyoyin, a canza da wani, a toshe shi, to ƙasa fa yake yi.
A jijiya, jinin da, yawwa.
Kuma ƙasan nan da yake yi akwai wasu hanyoyi da daman suna nan a jiki.
Na ga.
Su kawai kamar me zan ce ma, irin kamar spaces ne, kamar hanyoyi ne wanda koyaya, yawwa, tsakanin suna tsakanin tsoka da tsoka.
Tunda ka kamar kana da fata, kana da, yawwa, sannan ga ƙashi ga waye,
Hanyoyi ne wanda za ka ga kawai koyaya ƙwayoyin cuta in suka zo ba wani wahala da za su yi wajen wucewa.
za su iya wucewa ba.
So in daga zaran da mutum ya daɗe a wannan stage ɗin da ya kamata ya zama irreversible pulpitis, bai yi komai ba, so zai fa ci gaba ne da abun nan, ƙwayoyin cutan sai su sauko.
Sai ba da sai fara ba da kumburi kenan.
Yawwa, a lokacin, yawwa, sai ya fara kumburi. Lokacin da ya fara kumburin nan shi ma, yawwa, sai ya fara ba da wannan ruwan mugunya.
Ya fara zama kamar an samu ruwan mugunya kenan.
So wannan ruwan mugunyan kuma ita za ta samun hanya ne, tana yi, tana tahowa, tana saukowa.
Na gane.
Za a ga daga ɓangare ɗaya sai ta koma ɗaya ɓangaren. So daga nan kuma daman a kasan kai gaba ɗaya yana maƙotaka da wuya ne gaba ɗaya, baki da waye. So duk ɓangarorin wannan hanyoyi na ɓangaren hanyar numfashi, to sai ya zama na wannan mugunyan ta shiga ta buɗe wajen.
Na'am. Ta okay.
Ta buɗe sai ta dinga matse hanyar numfashi. So sai ka ga numfashin mutum ya dawo yana yi da ƙyar.
Tunda sama sama haka.
Yana yi da ƙyar. To wannan emergency abu ne. Duk inda ma ka fara jin wannan kumburi ko yaya, to gaskiya abu ne emergency, kai ma abu ne na gaggawa.
So kai maza ka taho asibiti inda yake da ƙwararru a ɓangaren fuska da baki. Kar ka tsaya wani abun nan, saboda yanzu muna da wajejen da ake ciccire haƙori kamar kanti, zaka ga ko ina ga su nan.
Wani ma zai nuna ma kamar shi gada yake nan.
So wasu daga wannan abun ma za ka ga wasu a ba ma sun je a cire haƙorin ne, garin cira sai a bar wani guntu a ciki. To wannan guntun kuma sai ƙwayoyin cuta su shiga ciki.
Tun da dama ba a gama cire mai ciwon gaba ɗaya ba.
Ba a gama cirewa ba. So daga nan sai ka ga mutum ya ce ma a an taɓa cire min haƙori ne amma ya karye ko wani abu, ko kuma sai mun duba ma mu ga ai ba a cire ba.
Na gane.
So in irin wannan abun dole dai mu yanda za a yi mu kamar sakiya. In irin wannan mugunyan ta taru, dole sai an yi wa mutum sakiya, an yi, wasu suna kiransa maruru a fuska.
Amma to sakiya wace irin sakiya?
So
Sakiya wacce ta samu muka sani ta gargajiya kenan tamu ko?
a'a, ba irin ba irin tamu ba. Mu wannan ana yi kamar septic procedure ne, ba kamar kawai za a sa abu a wuta ba ne a zuwa fasa.
Ok.
A'a, muna da kayan aikinmu da muke wanda za mu tabbatar ƙwayoyin cuta ba za su shiga ba.
Na gane.
Domin wanda ake yi a gida yawanci kuma sai a dinga sa ƙwayoyin cuta a wajen ciwon.
Shi wancan sunansa, wannan wanda ake a asibiti sunansa incision and drainage ko?
Sunansa incision and drainage.
Yawwa, to shi kuma wancan shine sakiya.
Eh.
Na'am. To, Dakta, ya mun ji wannan batu. Batun kula da lafiyar baki ga yara. Su yara, in aka ce yaro a likitanci ana nufin daga shekara 12 zuwa ƙasa. A wani ɓangaren ma su ce maka ɗan shekara 14 ma ya shiga cikin fannin yara. To kuma dai wanne yara dai, ya za a yi a kula da bakinsu? Tunda ka san in aka ce yara yawanci za ka suna buƙatar mai kula da su ko iyaye ko nani haka.
To.
Yauwa, to su ya ɓangaren kula da lafiyar bakinsu?
To mu fara da na ƙasa, wanda za ka ga su ba ma haƙora a bakinsu. To ka ga wannan kawai dai za a dinga kula ne a gani inda akwai wani ciwo a baki ko wani abu dai. Wannan ba wani abu a wannan abun nan ɗin da za ka a wannan stage ɗin da za ka iya yi musu. Amma lokacin da haƙori ya ɗan fara fitowa, so daga nan ka ga akwai kamar allowance tsakanin haƙori da kuma dadashin da ya zagaye shi. So tun daga nan za ka ga mahaifiyan yaro ya kamata ta fara kula da shi. Tana akwai wasu za su iya using ma kamar ko da cotton wool ne haka. Ka gane, da kamar shi wannan ɗan akwai brush, akwai toothpaste na yara da shi sinadarin shi bai kai ƙarfin na manya ba.
Na'am. Na yara. Wannan sinadarin fluoride ɗin da ake so kenan.
Yauwa, da ake amfani da shi. So tun daga nan za a fara kula da.
Na'am.
Sannan akwai wani mataki da yaro zai zo shi kuma za ka ga yana da haƙorin yara, tunda haƙora kala biyu ne. Akwai na yarinta, akwai kuma na girma ake cewa ko?
Zai zama kamar akwai na yarinta da na girma sun fara fitowa a wannan lokacin zai zama.
Eh, yauwa, to akwai muna irin mixed dentition kenan lokacin akwai na yarinta akwai na yauwa, gambiza.
Eh. Yana da gambiza kenan na manya da na yara.
So shi tun daga wannan kaga in yaro ya kai wannan abun za a iya fara yi mai amfani da brush na yara shi ma. A fara koya mai yanda ya kamata.
Na gane.
In ba zai iya ba wannan lokacin, maman za ta ya kamata ta dinga wanke masa. Kamar yanda shi ma muka yi bayani ɗazu, sau biyu ɗin nan, aƙalla sau biyu a rana. Bayan zai kwanta kuma ka san yara, okay, in zai kwanta bacci da kuma da safe in ya tashi kafin ya yi ci abincin safe kenan.
In ya ta
Ka san wasu za su ce a ai ba zan iya cin abinci ba ban yi to ai daman kafin ka kwanta da daddare ka yi, to kuma ka tashi ka kurkure bakinka za ka iya cin abinci.
brush ba. Cin abinci.
Daga nan ka ci abinci ka ga in kai brush to kuma ba wani datti da zai shiga, sai dai in wani abun ka sake ci. Saɓanin da a ce sai ka yi sannan ka zo ka ci abinci.
Na'am.
So su ma manya abin da ya kamata su dinga yi kenan.
Su dinga yi kenan.
Sannan haka su kama amma akwai age ɗin kamar yanzu duk yaron da ya kai irin shekara 7 zuwa sama za ka ga zai ma iya yi in dai aka koya masa.
Da kansa. Sai a koya masa a dinga kula da shi.
Zai iya yi da kansa. Sannan kuma in kamar yara da yawa ne za a iya ma yi musu shaida kowanne da nasa. Ba wai a ce wai a wai da guda ɗaya za a dinga yi musu ba. Kowanne a ware masa nasa, sannan duk bayan wata 3 ko idan ya bubbuɗe ɗin nan a canza masa.
A canja masa.
Eh, abin da ya kamata kenan.
Sannan bai akwai abubuwa ma da mai magana ba, irin su akwai abin da ake kira wani dan sakace, saboda zaka ga akwai wanda kawai sakace suke yi, wanda shi ma yana taɓa lafiyan haƙora. Wannan abubuwan da ya riƙe, dirken da ya riƙe haƙorin, kana daɗa buɗa shi ne. Za ka ga mutane sun ci abu suna sakace. So akwai abin da muke kira floss, ban san ya zan kira shi da Hausa.
Dental floss kamar wani zare ne dai haka ko?
Yawwa, zare ne wanda ake sawa a tsakanin haƙori. So aƙalla
Shi na san akwai kamar nau'i biyu ne haka ko?
akwai wanda ake naɗawa.
Akwai wanda mutum zai naɗa a hannu, za a koya mutum yadda zai dinga sakace da shi.
Eh, akwai wanda kuma za ka kamar ciza sai ya shiga.
Yana da ɗan ƙota kenan, sai ka riƙe ka sa ka ciza
Yawwa, yawwa, za ka ga wasu brush ma suna zuwa da shi a ciki.
a ciki, dental floss ko?
Eh, to aƙalla dai irin na a ce ka dinga yin shi sau ɗaya ma a rana. Wannan yana da kyau hakan, saboda duk ko akwai abubuwan da brush ba zai iya fitarwa ba, amma wannan in kana yi duk wani abu na tsaka datti na tsakakkanin haƙora, shi wannan zai iya fitar da shi.
To Dakta, shi wannan floss yara da manya duk za su iya amfani da shi kenan?
A gaskiya shi floss mun fi abun nan ɗin shi ga manya. Eh, saboda yawanci ma yara za ka ga a wajen yin amfani da shi, tunda shi sai ka iya gaskiya. Wajen yin amfani da shi kuma za su zo su dinga ji wa kansu ciwo.
Na'am.
Kuma yawanci za a ga yara wasu ma dama akwai ɗan space a tsakanin haƙoran nasu, duk da dai ba a kowane yaro ake samun hakan ba.
Na gane.
Amma shi kansa in dai har yaron wai ya kai ga yana maƙalewa, in maman za ta iya yi yanda za ta iya yi mishi, za ta iya yi.
Za ta yi masa in aka koya mata.
Eh, eh.
To Dakta, kamar yadda ake cewa sukari ko zaƙi yana kawo ciwon haƙori. To ka san kuma yaro da shan zaƙi, yaro da alawa. Ya kamata iyaye su lura da wajen shan zaƙin da yara za su dinga yi? Tunda ka ga yanzu ka ce yaro gaba ɗaya ba zai sha kayan zaƙi ba, ina kamar abu ne mai wuya ko? To ya kake ganin za a ɓullo, za su yi don ganin cewar yaran sun sha alawa yadda suke so ko daidai gwargwado, amma kuma bata ba su wani ciwo ba, musamman ga lafiyar bakin?
To abu biyu ne dai gaskiya, ko a yi ƙoƙari a dinga musanya musu shi da wani abu kamar irin su fruit ko wane ne. In kuma hakan ba zai yiwu ba kamar yadda ka ce, so in dai suka sha wannan zaƙin, a yi ƙoƙari a wanke bakinsu, su wanke baki, ko kuma in wanda ba za su iya da kansu ba ne a wanke musu. Musamman kuma sannan irin shan alewan nan da daddare, wasu yaran ma za ka ga yawanci sai dare ya yi.
Irin masu shan chocolate nan.
Eh, ake ba. Sannan akwai ma iyayen da suke using irin pacifiers ɗin nan, ban san ya zan kira su ba, wannan kayan zaƙin dai da ake ba yaro yana tsotsa har yayi bacci. So yawanci,
Irin kamar su a cikin bulumboti kenan ko?
yauwa, to yawanci wannan suna da matuƙar illa. Shine za ka ga yaro ya zo a ce yana da cin zuma ɗin nan gaba ɗaya haƙoransa. To duk rami ne kamar yadda yake shafar babba, wannan ramin dai da muka yi magana shine. So sai ka ga yaro tun yana ƙarami haƙoransa ya rasa su.
Na'am.
Kuma wannan yana da me zan ce ma, yana da matsala a gaba. Domin su wannan haƙorin na yarinta suna da bayan amfaninsu na yaro ya tauna ya yi amfani da su, so kuma suna taimakawa su na manya su fito, kamar suna gadin, suna tsare wajen har lokacin da haƙoran manya za su fito. Sannan kuma za su yi musu jagora su fito a inda ya kamata. So kaga kenan idan aka rasa su tun da wuri, so in mutum haƙoran manyansa manyantansa suka fara fitowa, sai su fito a wani ɓangare, ko kuma ma haƙoran da suke na kusa da shi su zo su tsare wajen da wancan zai fito.
Wancan da zai fito.
So shine za ka ga wanda abin da muke kira malocclusion, an fara samun duk wannan matsalolin wanda.
To likita, ka ɗauko bayani kuma lokaci ya fara hararen mu, ko in ce yana hararen mu, kuma sannan ga masu sauraro suna son su ma su ɗan tofa albarkacin bakinsu. Yanzu za mu ɗan je hutun rabin lokaci, muka dawo sai mu abin nan, sai mu ƙarƙare shirin sabida yanayin lokaci.
To masha Okay, to.